Ọ̀nà tí ń dààmú aṣíwájú ló ṣe.
Shugaban ƙasa ya so jiragen yaƙi, wasu suna kan hanya, wasu suna hirin zuwa. 24 sun to, shauran kuma za su biyo baya.
Amma ba Alhaji Garba, akwai abin tuhuma.
To me abin tuhuma a ciki?
Ya za a ɗaure akuya sannan abu kura a waje?
Kura a waje, dama ita kura ba ta daji ba ce? To me za mu da kura a cikin gari, Kabiru?
To an ce ƙwarya ta ƙwarya, in ta hau akushi ba ta ruwa.
Ba za ta moru ba, to tun da aka haɗu a dandalin turna, ai kaga da turna za a rabu ko?
Sai ka ga wani talakan da an haifi yarinya a gidansa ta taso ya ganta fara da ɗan gashi, sai ce wannan ta Alhaji ce ko ta honorable.
Eh, ta wannan ra'a, to ai duniya da ban ka san ta zama abin da ta zama, ai farashi ake kallo yanzu.
Na baba, na baba.
Yanayin ka yanayin kasuwar ka, to shi yasa aka gama cin kasuwar kuma sai a ce ka tafi na sallame ka, ko kuma ke ma ki tafi na. Kuma ka san ma in ka je zance aka ce ba a son ka, an taimake ka ai ko?
Ka je zance budurwa ta ce ba ta son ka, ta taimake ka saboda me?
Taimake ka domin da ta shiru ba ta son ka, ta zo gidanka da daddare ta zara wuka.
Eh.
Gwara ta gaya maka tun kan ta zo ta ce a haƙura, ka ce to na gode, he ka tafi inda ake son ka.
A'a.
To wannan duniya ma mutum ya ce baya yanka, ai bai maka komai ba ko?
Na san da wanda kake.
A to ba komai, tun da ka sani a bar zancen iyana.
Kuma a Kano kake wannan maganar.
Ni in ma dai a lahira ne, Allah ne bai hana misali ba.
Kuma wallahi na ɗauka ka haƙura.
To ka je ba na haƙuran, yau daga yau ka gane na haƙura, Kabiru.
Na baba, na baba.
Haka yake wannan gwamna ko shigo kar.
Ai da ban na san iya da kai wallahi sai ya faɗa rami.
To Allah ya bada haƙuri. Kaga Kabiru.
Na'am.
Duk garin da yake da manya, to za a samu 'ya'yan kirki a garin. Tunda kowa yana taɓa kayan kowa, kaga zumunci zai shaku ko? To yau duk wannan an daina saboda rowa. Sai ka tada mutum a gidansa zabgegen gida, gida mai girma na miliyoyi, amma an gwada shinkafa gwangwani ɗaya, an sa ɗan tumatir, an sa ga ƙanshi kana ji, amma in kai salama ɓoye kar ka gani.
Alhaji Garba, ka san a ilimin tattali wato economics.
Yau wato kaji tsayar ai da kuka zo da
Akwai abin da ake kira scale of preference, wato fifita buƙata.
To da ba economy an fi wadata, an fi ta'adin abinci, an fi cin abinci kuma. To ka gani economy ta zo da economy.
Garba Kore ya ce gafiya da kurege masu jifa da adda na adda 'yan ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sa kurada wajen yin kundatsa tare da sassaban kowace irin matsala. Yanzu haka duk wani lallagowar mugun ganye ya yi laushi an kai shi ƙasa. Har ya ce yanzu haka jiragen yaƙi sun taho Najeriya daga ƙasar Italiya.
Mai girma shugaban ƙasa ya so jiragen yaƙi, wasu suna kan hanya, wasu suna hirin zuwa. Wannan jirage na yaƙi an ƙara wa sojojinmu na Najeriya don su ƙara fatattaka daji da mutanen daji masu ta'adi a daji.
Cewa aka yi kamar yadda ka turo.
Eh.
Gwamnatin shugaba Tinubu za ta kashe sama da tiriliyan 2 don sayan jiragen yaƙi daga ƙasar Italiya. Guda 24 suna dab da isowa Najeriya.
Ai Kabiru, an sai jiragen yaƙi 24 sun to, shauran kuma za su biyo baya. To irin wannan abu ne da ba za mu ji mai shiru ba, za mu gaya talaka da mutanen ƙasa. Ga dai tunin ba har yau bai zauna ba, gashi nan har yau duk abin da aka ce na yaƙi zai ce to gashi nan. Kuma ka san Kiristofa Musa da ƙoƙari ko? Da zuwa ya shirya condition ɗinsa cewa muna son kaza, muna son kaza, za ka ga aiki yanzu.
Amma ba Alhaji Garba, akwai abin tuhuma.
To me abin tuhuma a ciki?
Ya za a ɗaure akuya sannan abu kura a waje?
To me a kura a waje, dama ita kura ba ta daji ba ce? To me za mu da kura a cikin gari, Kabiru?
Wannan al'amarin da sayo jiragen nan an daɗe ana yi a ƙasa, amma har yanzu ba abin da ya canza, 'yan ƙasa sun ce haka.
A'a, ni kullum zan gaya maka, ba zan daina gaya maka ba. Motsi ya fi laɓewa, in ji Bahaushe.
In ba neman ka ake ba?
Kullum kullum ta Allah abin da muke so shugaban ƙasa a same shi yana ƙoƙari. Yanzu an aka ce ana buƙatar kayan yaƙi, sojojin nan ko a baya sun fito sun faɗa, suka ce shugaban ƙasa babu inda yake tauye mana haƙƙi a ɓangaren tsaro. Duk abin da muka buƙata a ɓangaren tsaro shugaban ƙasa yana bamu. To me yafi wannan daɗi?
Alhaji Garba, in tambaye ka.
To tambaye ni, Kabiru.
Kana da labarin cewa tuwon sallah baya hana jin yunwa?
Shi tuwon sallah ba da wannan labari, maganin yunwa ne ma ni a sani na.
Eh.
Har ma ake makirari maganin haɗamamme.
In ka ci yau, gobe ka ci, jibi ya ƙare.
To ai daman babu shi da kafin ai tuwon, ai ba tuwon ko?
To.
To me yasa in ya ƙare za a yi mamaki? Duk abin da babu shi daga baya zo in yasa an same shi komai daman zai wuce ba.
Amma a batun tsaron nan 'yan Najeriya sun ce rana ta fito duhu bai gushe ba.
To shi batun tsaro ai ba mu da magani. Abin da muke faɗa mu kullum ta Allah so muke kullum ɗan adam ya yi fatan alkhairi akan tsaro. Amma wannan tsaron na duniya tsaro ne na duk duniya, ba tsaro ne na garin Kano ko Jigawa ko Katsina ko Lagos ko Enugu ko wata ko waye ba, tsaro ne na duk duniyar Najeriya, ba Najeriya kawai ba. Wannan fitintunu ne ga su nan.
In za mu koma mu ta istighfari, mu koma mu ta istighfari, kuma mu roki Allah ya yi mana wannan masifa.
Kana nufin kowa sai ya fara gyarawa daga kansa kenan, Alhaji Garba?
Amma ba ƙwarai kuwa, tun daga kan mai indomi zuwa kan mai awara zuwa kan mai aunawa zuwa kan mai auna. Wallahi sai mun tare mun gyara halinmu mun koma ga Allah, sannan Allah zai saurare mu.
Kana nufin inda dama ma a dawo da ciyayya.
Ko mace dama ai ciyayya girmama zumunci ce, dainawa aka yi. Yanzu da a unguwa ɗaya sai ka tadda mazauna guda ɗaya ta dattawa da mutum 100 suna cin abinci kwano ɗaya. Sai ka tadda matasa 'yan unguwa mutum 100 suna cin abinci kwano ɗaya. Kowa ya fito da na gidansu. Wane ici na wane, wane ici na wannan. Ya za a kasa ƙaunar juna tunda kowa yana taɓa kayan kowa? Kaga zumunci zai shaku ko? To, yau duk wannan an daina saboda rowa. Sai ka tadda mutum a gidansa zabgegen gida, gida mai girma na miliyoyi, amma an gwada shinkafa gwangwani ɗaya, an sa ɗan tumatir, an sa ga ƙanshi kana ji, amma in kai salama ɓoye kar ka gani.
Alhaji Garba, ka san a ilimin tattali wato economics.
Yau wato kaji tsayar ai da kuka zo da
Akwai abin da ake kira scale of preference, wato fifita buƙata.
To da ba economy an fi wadata, an fi ta'adin abinci, an fi cin abinci kuma. To ka gani economy ta zo da economy. Allah
Na baba, na baba, duniya almara. Kai ba za ka ɗauki wannan tsarin ba.
Dole ne a ba ruwanmu da dole ne a koma gargajiya, a yi zumunci, a yafe wa juna, a riga ƙaunar juna, a riga haɗa kawuna, musulmi su haɗa kai, kiristoci mu haɗa kanmu da mu da su mu abin da ya kamata.
A baya an ce kallama yana iya auren lantana ba tare da an ga juna ba a zauna, amma auren soyayya sai ka ji da ana kashe juna.
To dama auren soyayya ba aure ne na son zuciya ba?
To.
Ina wani abu wai shi soyayya da za a ce wai yaro shi zai zaɓa, yarinya ita za ta zaɓa, ba shi isa ake yi ba da an wata 6 sai ta ce ban san haka kake ba, shi ma ina ban san haka kike ba.
Ai ba an ce kasuwar masu washin wuka tana haɓaka a ƙasar nan.
Ai ka a gargajiyar duniya aure na haɗi ake yi ko?
To.
Kuma har yanzu da masu kuɗi da masu sarauta suna wannan gargajiyar, wane ne mijin wance, ke je kika ga wane zai zo idan ki ko?
Shi ke nan ciniki ya faɗa.
To yanzu ku haɗuwa ake a gurin jure-jure.
To an ce ƙwarya ta ƙwarya in ta hau akushi ba ta ruwa.
Ba za ta moru ba, to tun da aka haɗu a dandalin turna, ai kaga da turna za a rabu ko?
Sai ka ga wani talakan da an haifi yarinya a gidansa ta taso ya ganta fara da ɗan gashi sai ce wannan ta alhaji ce ko ta honorable.
Eh, ta wannan ra'a, to ai duniya da ban ka san ta zama abin da ta zama, ai farashi ake kallo yanzu.
Na baba, na baba.
Yanayin ka yanayin kasuwar ka, to shi yasa aka ga mutum kasuwar kuma sai a ce ka tafi na sallame ka, ko kuma ke ma ki tafi na sallame ki ko?
To anan kuma shugaban ƙasa ne ya magana da kansa.
To ya ce me?
Ya ce a daina firgita 'yan ƙasa da haraji.
To.
Domin dai akwai tsarin da zai kawo sauƙi ga talakan ƙasa mai ƙaramin ƙarfi.
Ai da ma bai yi magana ba, Kabiru.
Eh.
Tun da dai shugaba ne shi mai adalci, ya kamata ya dinga wayar da kan mutane a hankali, amma da ma bai yi magana ba. Haraji bai da asali ne? Ai haraji yana da asali ko? Shi harajin nan ba sai mai hali za a je a tambaya ba, wanda yake da kayan da zai sayar ya sayar isaya. Ai haraji fa ba zuwa ake gidan kowa a ce ya kawo ba.
Amma dai Alhaji Garba ka tuna.
To.
Duk girman tantebur in dai an ce za a ɗora mata kayan jirgin ruwa, wata ran za ta mutu.
Ai ko duk tsananin haraji ba zai karya Dangote ba. Duk tsananin haraji a duniya zai bar mai kuɗi da kuɗinsa. Menene haraji?
Idan an ɗaga murhu wuta fa tana ƙasa, Alhaji Garba, ka a manta.
Amfanin ta kenan ta shiga ƙasar ta gasa tukunya sama ta ɗau zafi kuma har ka tafasa abin da kake so ka ɗiba ka ci ƙulun wake.
Ba ka tsoro a ce rijiya tana da zurfi kuma ruwanta ya cika amma ko ba ta bada ruwan?
In zurfi ya ƙaru sai in ƙara igiya, Kabiru. Ai rijiya ba ruwa ita ce illa. In rijiya ba ruwa wannan zai ce mai yasa ya shiga ya ƙara tona, bai haƙo daidai ba.
To an ce kogi ya cika rafi ya bushe.
To ayyin Allah ne wannan. Mutum yana yin kogi ne ko yana yin rafi?
Eh.
Eh, mu ba za mu ci gyaran Allah
Ai da 'yan ƙasa suka ji wannan farcin na shugaba Tinubu suka ce wayo ya san naƙi.
Ai kaga kowa ya gama wayansa, amma Allah ya san daidai ai. Idan wayo ya kina san Allah ya san daidai, kuma gurin Allah Tinubu yake nema mu ya halatta ƙarin bayani a Najeriya, shugaba ne mai adalci. Ya halatta, ba laifi. Muna godewa Tinubu da ƙoƙarin da yake yi.
To ina kallo babu ja'in ja a Neja za mu ja tunga.
To mu je Nejan.
Gwamnan Neja Bago ya sallami duka masu bai shawara, ya ce ya gode, a je gida a huta a gyagije gajiya.
To da mu muka sa shi? In dai ba mu muka sa shi ba, ai ba za mu ce komai, mu ce hakan ne daidai.
Amma gaba ɗaya a ce an tuntsarar da su, Alhaji Garba.
To kaga sannan izuba su ba shawara yi da kowa ba. Ya ce ku zo mai aiki, to kuma in ya ga gazawarsu ko kuma zai canza, ai ba mai cewa da shi baka kyauta ba, garinsa ne, mulkinsa ne, gwamnatinsa ce ko? Duk abin da zai yi ya ci nasara a jiharsa. A bai dama iya abin sai ya ci nasara.
Amma me hakan yake nunawa a siyasa?
Kamar me?
A ce gaba ɗaya an yi saukan mangwaron mu a ruga mukamai.
To da suna da mukaman ne, da akwai gwamnatin tasa ma?
Ai Allah shine zamani, Kabiru.
Wanke ƙasa da hawaye fa a ƙarshe ana iya faɗawa haɗari.
To wani hawaye ne ma zai wanke ƙasa in ba hawayen aradu ba? Ai kaga duk abin da za mu yi a duniyan nan, mai wa shugabanni fahimta mai kyau, inda za mu yi musu adalci mai musu, inda za mu gaya musu gaskiya mu gaya musu gaskiya.
To a nan kuma ne muku jaje.
To na me?
Ka san gwamnan Oyo?
Eh.
Ya ce masu cewa zai koma APC ƙarya ne, yana nan PDP har a busa ƙaho.
Ai ko zai ga ƙaho.
Eh.
Zai waye gari shi da kansa ma ya koma ƙaho. Eh, an gaya masa ƙahon wani abin daɗi ne?
Shi dai yana da tunani, ya san cewa ba a jin ƙamshin turare a hannun makaho.
Eh, to shi ke tunanin haka. Amma ai daman shi farashi farashi ne rayuwa ko? Ita kuma kasuwa sanda ka ci ka fita sannan wani zai shigo, ka zuba a bakin kasuwa ido ka ga ikon Allah.
To fa.
Eh, wani yana shiga da leda, wani yana fitowa da leda.
Wato wannan al'amarin ba dai shine an haƙa rijiya guga ya gudu.
A'a, guga ai shi na mai shan ruwa ne, ko ba haka ba ne?
To fa.
Rijiya an tana nan ta zamanta, mai guga zai zo.
Eh.
Eh, in kaga mai guga ya gudu, sha'i ya koshi ya ɗauke abinsa, Kabiru.
A kuna munna kun samu gwamnan Oyo ya ce dai a kai kasuwa APC ba da shi ba samu kwan gaida baki.
A APC dai ya zami da gwamnoni? Ai jinjina ga mai girma nan tawi. Jinjina ga mai girma Ganduje. Jinjina ga mai girma Tinubu. In dai a ƙasar nan ne, duk abin da muke so su yi mana a karɓar gwamnoni sun yi mana, Kabiru.
Darajar gishiri dai an ce a miya aka santa.
Kuma ka san ma in ka je zance aka ce ba a son ka, an taimake ka aiko?
Ka je zance budurwa ta ce ba ta son ka, ta taimake ka saboda me?
Taimake ka domin da ta shiru ba ta son ka, ta zo gidanka da daddare ta zara wuka.
Eh.
Gwara ta gaya maka tun kan ta zo ta ce a haƙura, ka ce to na gode, he ka tafi inda ake son ka.
A'a.
To wannan duniya ma mutum ya ce baya yanka, ai bai maka komai ba ko?
Na san da wanda kake.
A to ba komai, tun da ka sani a bar zancen iyana.
Kuma a Kano kake wannan maganar.
Ni in ma dai a lahira ne, Allah ne bai hana misali ba.
Kuma wallahi na ɗauka ka haƙura.
To ka je ba na haƙuran, yau daga yau ka gane na haƙura, Kabiru.
Na baba, na baba.
Haka yake wannan gwamna ko shigo kar.
Ai da ban na san iya da kai wallahi sai ya faɗa rami.
To Allah ya bada haƙuri. Kaga Kabiru.
Na'am.
Duk garin da yake da manya, to za a samu 'ya'yan kirki a garin.
To anan dai Nuhu Zaki dan mutanen Bauchi.
Nuhu Zaki dan PDP.
To an ƙara turo wasiƙa.
To aka ce me?
Mutane suka ce Alhaji Garba, tun da kai na kowa ne, kana iya yin adalci.
Muna kwatantawa.
Nuhu Zakin nan yana da hali wa irin na 'yan jam'iyyar APC na jin kai da tausayi.
To a wace mazaɓa yake ne shi?
A Bauchi Central yake.
To tun da bai shafi ɓangaren Shehu Buba ba, fito takarar sanata, Kabiru.
An ce yayi kansila.
To yayi kansila a baya?
Yayi mataimakin ciyaman.
To.
Yayi dan majalisar tarayya.
To.
Yayi kwamishina har sau biyu, yanzu haka ma shine kwamishinan ruwa a jihar Bauchi.
To ya fito takarar sanata.
Ai an ce sau biyu yana fitowa ana ba shi haƙuri, amma dai a wannan kara an ce dan Allah a gaya mai kayi haƙura.
Kai ya haƙura ya fito takarar sanata tun da bai rabu Shehu Buba ba.
To in kuma gwamnan Bauchin baya ra'ayinsa fa?
Allah sai yi ra'ayinsa.
A kai ka taba ganin gwamna baya ra'ayinka ka zama sanata?
Shi gwamnan Bauchin so ake ya zama gwamna?
To.
Ba Allah ne yi shi ba?
To fa.
In ka je Bauchi ka ce ina mukiyan gwamnan Bauchi, ai ba za ka iya ɗauke su a tirela 50 ba.
Yanzu Nuhu Zaki bana sai maganin kura yake nan.
Nuhu Zaki sanata ne da ikon Allah, za mu roƙa mar Allah.
Ka fa a ce kana tsalle-tsalle.
Yau tsallan ma ai na fi kwaɗo tsalle ni, in ba na tsallan da yanzu ai gini ya faɗo mun. Ni ka koyi tsalle ko dan ka gini faɗo maka, Kabiru.
Na baba, na baba, to yanzu me za a gaya Nuhu Zakin tun daga dai 'yan Bauchin Santaral sun ce suna da ra'ayi da buƙata?
Kar ya canza halinsa na kirki da ake yabo, kar ya canza. Kuma ya ci gaba da haƙuri da juriya, ya tafi ne magon Allah.
To ka gaya gwamna dai ya mai alfarma.
A'a, gwamna ne ba ni Allah zan roƙa ya ma alfarma.
Eh?
Eh, gwamna ya je da alfarmarsa.
Kai ka fi ganin ta a nan.
Eh, Allah ya wa Nuhu alfarma tun da
Idan gwamna ya lallaba ta bayan fage saka masa waigi, zan ga yadda za a yi.
Ai Allah zai ɗauke waigi, shi yana da wani baya ma, ba Allah ne gaba da baya ba.
To.
Eh, karɓi da kowa ka kama Allah, Kabiru, shine zance.
Da me za a rufe mana?
Muna fatan alkhairi ga gwamnatin tarayya, abinda Tinubu yake Allah ka dube shi ka tabbatar mana da tsaro.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú.